Tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Jr bai taka wata muhimmiyar rawa wa ƙasarsa ta Brazil ba. Amma a yanzu, a karo na farko bayan da ɗan wasa Ancelotti ya zama mai horas da ƙasar Brazil, a halin yanzu ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Jr zai taka muhimmiyar rawa a ƙasar ta Brazil. Har yanzu dai babu wata takamaiman ƙungiya da ta fito fili ƙarar ta nuna cewa tana son ɗaukar ɗan wasa Rodrygo Goes. Ɗan wasa N'Golo Kante, what a player, ya ci gaba da lashe kofunansa tare da ƙungiyarsa ta Al Ittihad. Da cewa ɗan wasan ba a yau bane ya saba lashe manya-manyan kofuna tare da ƙungiyoyin da yake taka leda a lokacin da yake taka leda a ƙungiya. Yanzu dai tauraron ɗan wasa N'Golo Kante na ci gaba da haskawa a ƙasar ta Saudi Arabia. Carlo Ancelotti ya gayyaci ɗan wasa Neymar Jr da ya zo ya buga World Cup a shekaru masu zuwa. Da tsawon shekarun ɗan wasa Casemiro, ɗan wasa Carlo Ancelotti ya buƙaci cewa Casemiro yana buƙatar saya domin ya zo ya buga World Cup ɗin shekara mai zuwa. Bugu da ƙari, Ancelotti ya buƙaci ɗan wasa Antony da ya zo ya buga World Cup ɗin shekara ta 2026. Bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nuna ƙaunar ta ƙarar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Hali yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta bayyana cewa sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bata kuɗin da suka kai euro miliyan 62.5 kamin ta ɗauki wannan ɗan wasan.